Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, kashi na 14. Wanda marubuciya Billy S. Bari ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ya ƙara mata basira, amin summa amin. Kai sai Ummi na fitowa ta wuce fat ɗin Daddy, zaune ta iske shi gaban kwamfuta da ke can gefen gado yana wasu 'yan cike-cike ta imel. Sallama ta yi, ya ɗago kansa haɗe da amsa sallamar, yana mai jifanta da wani irin murmushi da ke tabbatar mata da yalwatuwar farin ciki a tare da shi. Murmushin ita ma ta mayar masa tana mai ƙarasowa inda yake tare da zaunawa a gefen gado. "Barka da safiya daddyn yara, an tashi lafiya?" ta faɗa cikin wata iriyar murya da ke ɗauke hankali. A hankali Daddy ya juyo da kujerar da yake zaune a kai ya matso kusa da ita, da yake irin kujerar nan ce mai taya da ake amfani da ita a mafi yawancin ofisoshi. Hannuwanta biyu ya riƙo da hannayen shi yana yawa Rabbatul Bait. "Tashin safiya kuwa alhamdulillah, ya jikin ‘yarki Basma? Gaba ɗaya jiya na sha'afa da tambaya, in ji ta samu sauƙi." Sai da Ummi kaɗan ta ɓata rai kafin ta ce, "Ta samu sauƙi sosai, amma Daddy ya yi laifi tunda bai tambaya ba sai yau, kuma dole ya karɓi hukunci a hannun umminta." Turo idanuwa ya yi kafin ya kama kunnuwansa duka biyun yana faɗin, "Daddy is sorry, ai mai afuwa, dan ba zai iya jurewa hukuncin da Rabbatul Bait ɗin shi za ta yi mishi ba." Wani irin far'ummi ta yi da idanu sannan ta ce, "Za a duba idan ƙorafi zai karɓu." A nan take take sanar da shi addu'ar da yake yi tare da burinsa a kan yaransa, to Allah ya karɓa mashi. A yanzu tana tabbatar masa da 'ya'yansu sun zama abu ɗaya, wato tsintsiya maɗaurinki guda, ba wani faɗa a tsakaninsu. Ta labarta mishi yanayin da ta riske su a ciki da wasu maganganun da ta ɗan ji suna yi da ke nuni da sulhun da suka samu. Tsabar farin ciki ya sa Daddy ciro maƙudan kuɗin da bai san ko nawa ba ne a gefen aljihunsa ya damƙa wa Ummi a hannu. "Ungo wannan tukwicin albishir da kika bani, idan hakan ya tabbata to a yanzu Allah ya karɓi ko a yanzu Allah ya karɓi rayuwata, alhamdulillah, na san babbar matsala a bayana ba, kuma ina da yaƙinin na bar ingantacciyar zuri'a da za a saka ni alfahari." Ya ƙarasa maganar yana goge hawayen da ke fita tare da dariya lokaci guda a fuskar shi. Hannunsa ita ma ta riƙo tana jinjina kanta alamun tabbatar masa da abin da ta faɗa, sannan ta mayar masa da kuɗin cikin tafin hannunsa. "A adadin yara ka bar su, iya farin cikin da na ga ka samu ya wadatar da ni a gurbin tukwicin da za ka yi min." Sun jima suna tattaunawa akan maganar nan yake damar da ita. A nan ne yake sanar da ita dawowar mom yau. Murna da fatan alkhairi ta mishi. Kafin nan su sake shagala cikin duniyar soyayya ta ma'aurata. Ummi kan matuƙar mamaki ta sashi da irin wannan salo da Daddy ya ɓullo da shi tsakanin jiya da yau. Ummi na dawowa har sun kammala gyara ko'ina tare da haɗa breakfast kowaccensu. Ta yi wanka suna jiran fitowarsu. A ɓangaren Mahmud ma haka aka yi, sai da ya tada su Bilal daga baccin da suka koma. Ya yi musu wanka sannan shi ma ya shiga ya yi wanka, yana kammala gyarawa ya riƙo hannayensu suka nufi fat ɗin Ummi. Suna shiga suka hango kowa akan dining table, suka su kaɗai ake jira sai Daddy. Gaida Ummi suka yi sannan suka samu waje suka zauna akan dining table ɗin. Ana ɗan taɓa hira kafin Daddy ya fito. Shigowarsa ya sa kowannensu ya shiru har ya ƙaraso wajen, shi ma ya jawo kujera yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Cikin nutsuwa suka shiga gaishe da shi yana amsawa.
Haɗe da miƙawa 'yan mazan hannu. Filet Ummi ta ɗauka ta fara serving ɗin shi pancake ne da ya sha zuma a saman shi, sai haɗin ruwan kofi da ta yi mishi a cup. Sannan ta ɗauko wani ɗan ƙaramin kwano ta zuba mishi farfesun naman kaza da ya sha kayan yaji. Sai kamshi ne ke tashi ta ajiye masa a gaban shi. Kallon ta ya haɗe da cewa, "Thank you, Rabatul Bait. Allah ya saka miki da alkhairi." Amin ta amsa mishi da shi tana ƙoƙarin ci gaba da zuzzuba masu abincin. Bili ta saurin miƙewa haɗe da karɓar serving spoon ɗin da ke hannunta tana faɗin, "Ummanmu, ki zauna ki huta ke ma, bari na ƙarasa." Sai da Bili ta tabbatar da ta zuba wa kowa nashi yanda zai ishe shi ta ajiye masa. Ta ajiye sannan ta koma ta zauna. Daddy ne ya ɗago kai yana kallon ta cikin yabawa da nutsuwar da Allah ya mata ya ce, "A gaishe ki, Allah ya muku albarka, amma ke ina ganin banga kin zuba ba." Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Bili ta amsa masa da cewa, "Daddy, ni da mai tuwini za mu ci." Tana mai saka cokalinta a filet ɗin Batul da ke kusa da ita. Tunda ta aka fara cin abincin babu wanda ya koma cewa uffam har aka kammala. Nan take Bili da Batul suka kwashe kayayyakin aka yi amfani da su suka kai kicin. Bayan sun dawo Daddy ya gyara murya alamun yana son yin magana da su mai mahimmanci. Nan take kowannensu ya natsu haɗe da tattaro hankalin shi gare shi. Cikin jin nauyin abin da ke son fitowa daga bakinsa ya yi musu bayanin dawowar mom a yau tare da nasiha mai ratsa zukatansu akan su ji tsoron Allah, su so 'yan uwansu kuma su haɗe kawunansu. Hakan zai sa hankalin shi ya kwanta kuma asirin shi ya rufu duniya da lahira. Kawai sosai kalaman nasa suka sa Ummi jin tausayin shi, kuma yaran suka yi mishi alkawarin cewa za su yi yadda ya umarce su da yarda da kuma yadda Allah ya umarta, wanda hakan ya matuƙar ƙara mishi nutsuwa sosai. 100,000 ya fito ya miƙa wa Ummi 50,000 ya ce ta yi ‘yan wasu saye-saye da gyare-gyare da take buƙata. Karɓa ta tana mai godiya ta yi masa addu'a. Sannan ya miƙa wa Mahmud 50,000 ya ce ya je ya kai wa mom ɗinsa ita ma idan akwai abin da take buƙatar saye. Makullan fat ɗin mom ya miƙa wa mom ya ce ta ba Basma su je su gyara wa mom fat ɗinta tare da sake ciro wasu 50,000 ya ba Mahmud ya ce ya ɗauki 20,000, 30,000 kuma ya je da Basma da ƙannenta su siyo duk abin da suke buƙata. Godiya suka yi mishi tare da addu'o'i sannan ya miƙe don wucewa ofis. Har mota Ummi ta raka shi ya yi mata bye bye kiss sannan ya shige cikin motar tana yi mishi Allah ya kiyaye. Allah sarki, uwa da ɗa sai Allah. Wani irin farin ciki ne ya bayyana a fuskokin yaran mom wanda ya kasa ɓoyuwa saboda jin daɗin mahaifiyarsu za ta dawo. Mom kuwa safiya na wayewa ko sallah ba ta yi ba ta ɗauko gumbar da Hajiya Kilishi ta kawo mata. Da ta zo ta sirrin mallaka ta dame ta tsaf ta shanye tana faman nishi saboda yadda cikinta ya cika da ita har yana neman daɗewa. Dariya Hajiya Kilishi ta shiga yi mata tana yi mata kirari, kaga amarya Alhaji da kanta. Yau sai gidan Alhaji akwai kuwa daɗi kwaci amarci. Wayyo Alhaji, daga yau ka zama na Husaina. Ba da kanka a sare duk inda ka shiga. Murmushin ƙarfin hali mom da ko motsi mai ƙarfi ba ta so ta yi saboda yadda cikinta ya ɓaɓɓake mata. Kai wallahi Allah ji nake da ban sha abin nan ba. Kin ji yadda zuciyata ke tashi kuwa. Gashi ko shaidar kirki ba na iya yi, Allah dai ya sa ba za ta saka ni zawo ba. Wannan shar har ina. Wallahi Allah ba dan Alhaji ba ya ba da kuɗi ba, ba zan iya shanye wannan abin ba. Ko da kuɗi. Banza kya faɗa haka mana yau ai na ga ke zai amfana ba ni ba. Idan ma baki sha ba ai dan kanki. Ni bari ma na tambaye ki Ina kika kai ɗayan na ruwa? Ya fi wannan gumbar fa aiki, kuma kin san yau kike da tabbacin zai yi miki amfani, don na san dole Alhaji ya kwashi amarci. Kin ga daga nan karaga ta dawo hannunki sai yanda kika ce a gidan. Ta ce bari kawai ƙawata, yana nan har na matsu isha'i ta yi. Ke nake ji nake kamar na saka shi yanzu don zai fi aiki ko? Ta ce a'a, ban faɗa ba, in kika yi haka ban sa ki ba. Wannan irin gaggawa har ina? Ki yi amfani da wannan lokacin kafin dare ki je an yi miki ƙunshi da kitso mana. In kuma ba haka ba kya ji da rawar kanki ke kaɗai. Allah sarki mom, inda ma kin raba kanki da wahalar wannan shaye-shaye da ture-ture. Dan kam Daddy ya riga da ya ɗanɗashi amarcinsa da tsohuwar zuma shi kuma rabba bait ɗin shi. Mom dai ba haka ta so ba, a tunaninta idan ta saka maganin yanzu zai fi mata aiki. Don haka ta ji abin da Kilishi ta faɗa sai takaici ya sa ta bar wajen cike da jin haushi. Ita kuma Hajiya Kilishi share ta ta ba tare da ta kula ta ba, ta ci gaba da abin da take yi na haɗa kayanta. Ummi kam yaya Mahmud ta ba kuɗin da Daddy ya bata, ta ce idan ya fita ya biya ta banki ya kai mata su. Tunda aka yi maganar mom za ta dawo yau, cikin Bili ya murɗa tare da faɗuwar gaba, amma saboda kada ta nuna yanayin da take ciki ‘yan uwanta su ji ba daɗi, ya sa ta danne dukkanin damuwarta tana taya su murnar dawowar mom ɗinsu. Shikenan ta tabbata yau farin cikin da suke ciki ita da umminta da ɗan uwanta zai tawaya. Gefe ɗaya ta koma ta yi shiru tana wannan tunanin yasa ya Mahmud fahimtar halin da take ciki. Matsuwa ya kusa da ita tare da kallon fuskarta yana haɗa girarsa ta sama. Me yake damun ‘yar ƙanwata ne? Ya faɗa cikin yanayin da ya sa Bili sakin murmushi. Lumshe idanuwanta ta yi sannan ta buɗe tana kallon shi ta ce, me kuma zai damu ƙanwar nan taka matuƙar tana tare da kai? In kawai ya ce to idan haka ne tunanin me take yi ne, ko dai ta samu wani saurayin ne da ya ɗauke mata tunani? Tab, hakan ba abu ba ne mai yiwuwa domin babu wani saurayi da zai iya fara tunkara ta matuƙar ba ta hannun yayana ya biyo ba. Dafa goshi Mahmud ya yaɗa da game hannuwansa waje ɗaya yana roƙonta. Na roƙe ki ki sanar da ni damuwarki my sister, kada ki sa na yi tunanin ko ƙanwata aure take so. Duk da ya san dalilin shiga wannan damuwar tata, ya faɗa hakan ne don ya san yanzun nan za ta saki damuwar saboda ba ta son zancen. Aiko yana rufe baki ta bata fuska da turo baki dariya yana nuna ta da ɗan yatsa kafin ya ce, Bilal, Bassam, ku zo ku ga fuskar antin taku. Ku faɗa min da me take kama. Da gudu Bilal ya rugo yana turo idanuwansa a wajen kafin ya ce, La yaya, kamar fuskar baby Japanese ɗin nan da muka kalla yau da safe. Sai kai kuma ƙarya ne da Jackie Chan ta yi kama. Muryar Bassam da ya ƙaraso wajen suka yi yana faɗan haka. Rufe idanuwa ta yi ta rinƙe hannuwanta ta saki wata ƙarar da ta sa Bassam Bilal guduwa suka ɓuya bayan yaya Mahmud da ke kwasar dariya har da tuntsirawa yana riƙe ciki. Ganin haka ya sa su ma suka bi mishi suna ta faman yi mata dariya. Cikin jin haushi da takaici ta jawo fulo ɗin da ke kujera ta naɗawa yaya Mahmud shi a gefen kafaɗa. Miƙewa ya tare da su Bassam suna zagaye kujerun, ita kuma tana biye da su tana neman duka musu fulo. Har lokacin ba su daina yi mata dariya ba. Ganin ba za ta ƙyale su ba ya sa suka shige kicin wajen su Ummi da ke tsane filet ɗin da su Bassam ke wankewa. Kallon fuskokin su ya ga su ma dariya suke don duk suna sauraron abin da ke faruwa tun ɗazu. Bili na shigowa ta gaba ɗayansu suna dariya har da Ummi. Ai kuwa a fusace ta yi kansu Bilal. Ummi da ke ƙoƙarin ɓoye ta ta dariyar ta yi saurin dakatar da ita. Kunnuwan Bassam da Bilal ta kamo Mata ta kawo gabanta tana faɗin, "Maganar gaskiya yaya, baka kyauta ba. Yanzu har Bilal na da bakin kiran Bilkisu da Baby Japanese. Shin baka ga tashi fuskar ba ne? Shi kuma wannan hadda wani cewa Jackie Chan ko don tsabar rashin ji." Maburgin da ke gefe ta ɗauko ta miƙa mata tana dariya. "Allah unguwan nan ki zazzane su." Ai kuwa kamar jira Bili take tana karɓa ta fara tsala Bilal shi a duwawu. Da sauri Ummi ta sake shi ya fice a guje, haka shi ma Bassam. So biyu ta tsula mishi a jiki za ta yi musu na ukun Ummi ta sake shi ma ya fice yana faɗin, "Ɗaya na fuskar Jackie Chan, ɗaya kuma shi kuma na duka na fuskar Jet Li da ban faɗa ba." Ai kuwa gaba ɗaya suka sa dariya. Girgiza kai Ummi ta yi ta ce, "Bassam, Allah da ya shirya ka." Yaya Mahmud ta yi da ke gefe riƙe da maburgin shi ma za ta doka mishi ya saurin tsayawa da dariya. Haɗe da riƙe kunnuwansa yana faɗin, "Anty Bili, ki haƙuri, na tuba." Tsallen kwaɗo ya fara yi yana ci gaba da faɗin, "Sorry Anty Bili." Yanda yake yi sai ya bata dariya, ai kuwa da wayo da wayo ya samu ya fice daga kicin ɗin. Kallonta Batul ta yi kafin ta ce, "To Jet Li, ai sai ki zubar da makaman faɗan tunda ya yi maki wayo ya gudu." Tana dariya ta karɓi aikin da yaya Basma take yi. Tana faɗin, "Kin ji ta ko Ummi? Tsakaninku ne ai kun fi kusa," Ummi ta faɗa. Kallon Basma ta yi alamun ta kawo mata ƙara, ita ma ta buɗe hannuwanta alamar ba ruwana. Cike da nishaɗi suka kammala aikin bayan sun gyara ko ina tsaf, sannan gaba ɗayansu suka nufi part ɗin mom don su gyara kamar yadda Daddy ya umarta. Kallon Bili Batul ta yi ta ce, "Tuini ki shiga bedroom ɗin mom ki gyara tunda kin san ba wani gyaran gado na iya ba. Mu je in ɗauko miki sabon bedsheet ɗin da za ki shimfiɗa a kai. Ke kuma yaya Basma sai ki shiga kicin ki gyara, ni kuma sai in gyara ɗakunan mu da falo ko kuwa?" Kasancewar Basma ba ta fiye son surutu ba ya sa ta gyaɗa mata kai kawai ba tare da ta tanka mata ba. Cikin gwanewa Bili ta gyara mom ɗakin ta gwanin ban sha'awa bayan ta wanke toilet ɗin da ke cikin ɗakin shi ma. Fitowa ta yi ta samu ita ma Batul ta kammala gyaran da ɗakunan su tana gyara falo. "Sannu mai tuini, har kin fito? Eh, bari na je na taya yaya Basma tunda na ga ke ma kin kusa idawa." Ta ce babu matsala. Da aka Bili ta wuce kicin ta riƙa wa yaya Basma suka ƙarasa goge-goge. Suna fitowa ko'ina ya gyara sabuwan da ake kamar yadda ake buƙata. Suka nufi hanyar ficewa zuwa part ɗin Ummi. Kallon su Bili ta yi ta ce, "Yaya Basma, ban ga an gyara store ba, kuma ba ku canja curtains ɗin ba." Rausayawar da kai ta yi kafin ta ce, "Bili, na gaji, kawai a bar shi gobe ma gyara." Kallon Batul ta yi ta ma dai hakan ɗin ta faɗa tana ƙoƙarin zaunawa. "To ku zo ku jira ni, ni bari in gyara. Don a gaskiya bai kamata a bar wajen a haka ba." Da sauri da sauri ta shiga store ɗin suna biye da ita ta dinga yaye kwalayen abinci da buhunhuna tana sharewa. Ganin haka ya sa su ma a dole suka taimaka mata aka gyara wajen. Sannan suka rufe part ɗin suna komawa part ɗin Ummi. Kowaccensu ta yi wanka bayan sun kintsa. Yaya Mahmud shi ma ya fito cikin shirinsa da ya mugun kyau kai ka ce Shuwa Arab ne. Wata bugaggiyar shadda ce sanye a jikin shi kalar ruwan kwai sai shining da ɗaukar idanu take. Ta sha design ɗin ɗinki brown color. Sai takalmi su ma brown color ƙirar Italy da hularsa ita ma brown color. Cikinta an yi masa design da zare shi ma kalar ruwan kwai. Ya yi matuƙar kyau sosai. Da sauri da sauri ya shigo yana gyara zaman agogon shi a tsintsiyar hannun shi. "Kuna ina ne Basma, Batul, my sisters? Ku fito mu tafi, sauri nake. So nake idan na kai ku in biya wajen mom in kai mata saƙon Daddy. Wai kuna ina ne? Zan tafi fa abuna." Ya ƙarasa faɗar haka lokacin da ya gama daidaita zaman agogon a hannun shi. Yana rufe baki suna fitowa.
Kowaccensu masha Allah Ummi ce ta fito biye da su Bilal. Da ta gama gyara su cikin wasu ƙananan kaya masu ɗan karen kyau. Wani irin farin ciki ne ya rufe ta da ta kalle su gaba ɗayansu sun sha kyau, ba ta san lokacin da bakinta ya fara faɗin masha Allah yaran daɗi. Tana musu addu'a a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaiɗanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ta dinga riƙo fuskokinsu ɗaya bayan ɗaya tana shafa musu, sannan suka fice suna yi mata bye bye. A zuciyarta sai faɗin take, Allah ya tsare mana ko ya sa ku da lafiya. Misalin ƙarfe 9:30 Hajiya da ke zaune a falo tare da wasu 'yan mata su biyu a zaune gefenta ta kwala wa mom kira. Da dawowarta kenan daga wajen rakiyar ƙawarta kuma aminiyarta Hajiya Kilishi, bayan ta sake ɗora ta kan salon makirce-makirce da kisar da za ta ɓullo da ita don idan ta koma wajenta. Ta iso hannunta riƙe da wayarta tana latsawa har ta Hajiya ta yi kafin ta ci. Aikin fa kenan wannan shashancin naki, na roƙi Allah ya raba ki da shi. Yanzu wani shirye-shirye kika yi wa kanki kafin mai gidan naki ya zo? Ba tare da mum ta ɗago ba ta ce, ni kaɗai na sani Hajiya. Tana ci gaba da latsa wayar. Cike da takaici Hajiya kaka ta wabce wayar a hannunta tana faɗa. Sana'ar banza da wofi ke kaɗai kika san me bayan kin san gyara kanki. Bayan kin kasa gyara kanki, dube ki kamar wata ballagaza, babu kitso ko ƙunshi. Wallahi Allah ki gyara halinki kafin duniya ta gyara ki. Za ki zauna ne yaran nan su taimaka miki ko kuwa na kira fafinki ya ci mutuncinki tukunna? Cikin jin haushin faɗan da Hajiya take yi mata a gaban yara ya sa ta ɓata fuska ta kumbura tana hararar 'yan matan tana jin kamar ta doke su. Ganin Hajiya ta miƙe tsaye ya sa ta zaunawa a ƙasa, su kuma 'yan matan suka yi kanta. Ɗaya ta cire wa mom ɗan kwali ta tsefe mata kai, ɗaya kuma ta fara yi mata zanen lalle na hydrogen a ƙafafuwa da hannuwa. Nan take ita ma wacce ke saman kanta tana kammala tsifar ta fara yayyafa mata kitso. Cikin mintunan da ba su wuce 50 ba sai ga mom an koma tamkar amarya, har wani ƙyalli take yi. A bakin wani katafaren supermarket ya yi Yaya Mahmud ya yi fakin ɗin motarsa a daidai inda aka tanada don ajiye motocin. Sai da ya gama daidai da zaman motar sannan suka fito. Su Bassam ne a gaba sai su Bili da suka biyo bayansu. Shi kuwa Mahmud babban yaya biye da su a baya ya wani matse fuska kamar ba shi ba. Duk wani motsi da 'yan uwan nasa za su yi yana kan idon shi. Cikin nutsuwa suka dinga kwasar abubuwan da suke so, wanda mafi yawanci abin da 'yan matan suka kwasa kayan kwalliya ne, su kuma yaran kayan wasa suka dinga jida suna sakawa a cikin basket ɗin da ke jaye a hannunsa. Shi dai kallon su kawai yake yi ba tare da ya ɗauki komai ba, kuma har lokacin yana biye da su a baya. Wani gefe suka bi da ke jere da underwears kala-kala, amma ga mamakinsa babu wacce ta kalli wajen balle ta sa ran ɗauka. Ganin haka ya sa ya tsaida su yana faɗin, a nan fa babu abin da kuke buƙata ne? Na ga za ku wuce. Cike da jin kunya kowaccensu ta dukar da kai ƙasa sannan suka ci gaba da tafiya. Da sauri ya sake dakatar da su yana rawar baki. Hannuwansa da ke cikin aljihu ya fito da ɗaya daga cikin undies ɗin yana jefa musu cikin basket. Sai da ya kwatanta ya ɗibi kowane adadin saiti uku kaloli daban-daban. Sannan ya wuce abin shi gaba ba tare da ya kalle su ba, yana sake matse fuska alamun ba raini. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Basma da Sibili kafin su ba juna hannu a suka kashe suna dariya. Jin dariyar da suke ya sa shi tsayawa haɗe da juyowa lokaci guda yana watsa musu wani irin kallo da ya sa cikan su murɗawa. Da sauri suka rufe baki tare da wucewa ta gabansa Suna sake danne dariyar da ke neman fito musu. Sai da ya kalli gefensa sannan ya sake bin bayansu yana murmushi. Room fresheners masu ƙamshi Bilu ta kwasa kusan kala 10, kuma kowanne ƙwaya biyu biyu su Basma suka bi ta da idanu suna kallo. Ke duk ina za ki je da waɗannan turarurruka haka, sai ka ce ke kika fi kowa son ƙamshi. Yaya Mahmud ya faɗa yana waro ido, sai da ta shagwaɓe fuska sannan ta ce, kai yaya, ai shi ƙamshi rahama ne, babu wata kyauta a duniya mafi tsadantuwa kamar ƙamshi. Turo idanuwansa ya sake yi ya ce, in ji wa ya faɗa miki, lallai son ƙamshinki ya yi yawa, to yanzu waɗannan duk ina za ki kai su? Su Ummi da Mom na ɗaukar mawa. Mahmud bai sake cewa komai ba, suna gamawa suka nufi wajen biyan kuɗi. Aka yi musu total kuɗin da za su biya kusan 40,000 ne, kuma kusan duk turarurruka ne suka fi yawan kuɗin. Gashi kuɗin da ke hannunsa gaba ɗaya 50,000 ne, har gami da nashi. Dole ya cire 10,000 cikin kuɗinsa ya ƙara a kan nasu 30,000 da Daddy ya ba su ya biya, aka saka musu kayan cikin jikuna suka wuce. Bayan sun fito ya ɗauki hanyar da za ta sada shi da titin GT Bank. Ya yi wa Ummi depositing ɗin kuɗin da ta bashi ya kai mata. Yana fitowa bankin ya tayar da mota a guje ya mai da su gida. Yana ajiye su ba tare da ya shiga ba ya tayar da motar. Ya nufi gidan Fafi cike da ɗokin ganin mom ɗin shi. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.